وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hoto na rabin lokaci. Malam, mun tsaya a tambayar da ne maka cewa a biyo mu bashin yaushe ne iyaye za su sa baki akan rayuwar auren 'ya'yansu.
Eh, ina jin ko kuma menene sabuba muke magana.
Yauwa, sabubba na shigowar maganar iyaye, me yasa suke shigowa?
Eh, shigowar, eh, ma'ana me yasa suke shigowa ɗin?
To amma kafin nan, ka san zance shi yake taso da zance.
Mm, mm, eh,
Shin idan iyaye sun yi auren 'ya'yansu, shikenan su je, kamar kana nuna kamar a Ƙur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana magana ne ga ma'aurata.
mm, mm.
To shin kawai shikenan idan na aurar da 'yata ko na aurar da ɗana, shikenan na je ne musu turin je ka mutu, ba zan yi bibiye su akan komai ba?
Yawwa, gaskiya ne. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan tambayar tana da kyau ƙwarai da gaske, Malam Hamza, kafin mu je ga wacce muka fara.
Waccan, na'am.
A kusan ba hakan muke nufi ba, amma abin da muke so mu fito da shi shine Alƙur'ani mai girma da shari'ar musulunci abin da ta nema idan aka aure to a ba ma'aurata 'yanci na gudanar da rayuwarsu.
Mm. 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 Mhm.
Iyaye sukan shigo, wasunsu ma sukan shigo, amma yaushe ne za su shigo?
Haka. Haka.
Na san Allah ya so ya yarda za mu zo kan wannan gaɓar.
Mm. Za mu zo mai bayani a kai.
Akwai gaɓar
To abin da dai ake nufi shine a bar iyaye, a bar ma'aurata su samu gashin kansu wajen tunani da tsara rayuwarsu.
a bar, yawwa, su ci gashin kansu wajen tunanin ya za su tsara rayuwar aurensu.
Mm.
Saboda ba lalle galibi wani zubin idan mutum ba zai rasa tunani, duk ba da wahala ka samu wata budurwa da za ka zauna da ita ka ce in kika yi aure ya kike so ki gudanar da rayuwar mijinki, sai ta gaya maka.
Haka. Mm. Haka. Har yanda ɗakinta yake sai ta faɗa. Tana so.
In ka samu namiji idan ka yi aure ya kake so ka riƙa mu'amalanta iyalinka da matarka, ya kake so ka gudanar da gidanka, duk zai gaya maka.
Gaskiya ne. Mm. Haka. Shi ma zai gaya maka ƙwarai, ƙwarai.
Ka gane? To wannan istiƙlaliyar, wannan cin gashin kan da musulunci ya ba su sakamakonsu na masu hankali mukallafai, ita ce musulunci ya nemi a ba su dama.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa in ya tashi zai magana Alƙur'ani zai magana sai ya magana da su.
Haka. Alƙur'ani ya fi kowa human right.
A sosai kuwa, kowa human right.
Gaskiya.
Alƙur'ani shine ginshiƙin ba da 'yanci, kowa an ba shi 'yancinsa.
'Yancin ɗan adam ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Amma akwai yanayi da iyaye suke shigowa.
Mm. Haka.
Amma maganar da muke yi shine shigowa irin wadda take, akwai shigowar da take shigowa ce a bar yabo.
Mm. Haka.
Musulunci bai yi igfalin ta, bai watsi da ita ba.
Haka.
Kamar yadda na ce in Allah yadda za mu zo gaba da za mu tattauna a kai idan lokaci ya ba mu a wannan damar, in kuma bai ba mu to dama ta gaba.
Haka. Mm.
Akwai kuma shigowar da take ita matsala take haifarwa, wacce kusan ita ce muka fi mai da hankali yanzu a kanta.
Yanzu a kanta, gaskiya ne, wadda take dagula rayuwar aure.
Take dagula rayuwar aure, take komar da al'amura baya, take kawo cikas.
Haka. Baya. Haka.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
To ita ce abin da muke tattaunawa a kanta, wadda kake maganar cewa to menene abubuwan da suke jawowa iyaye suna tsoma baki ɗin.
Haka. Shuga. Eh, to wannan shine tambayar mu yanzu ta gaba, shine menene sabubban da ke sa iyaye su tsoma baki?
Eh, eh, mm, mm. Suna tsoma baki. Eh,
To amma kafin malam na ji me za ka ce, ɗazu na katse ka, yanzu ma zan ɗan katse ka.
haka ne. Ta ba dama.
Shine mun yi tambaya a Facebook kafin wannan shiri wanda kai ma ka yi musharaka a wannan, kuma mutane sun ba da gudunmawarsu.
Mm, mm. Gaskiya ne. Eh, to gaskiya ne.
To ina son ɗan karanto maka wasu 'yan ɗaya, biyu, uku haka na wasu sabubba da wasu suke da ra'ayi akan shi ne yake dagula rayuwar aure.
Gaskiya ne. Mm.
Daga nan sai na ji mai malam zai ce
Gaskiya ne. To gaskiya ne. To bari in ɗau ni ma alƙalami na, Malam Hamza.
idan ka yi min izini.
A bismillah.
Akwai Ahmad Abdulhamid yana cewa Lallai kan ma'aurata bai kamata a ce komai sai sun gaya wa iyayensu ba.
Na'am.
To kaga shi a ra'ayinsa ɗaukan komai a kai wa iyaye, yau na yi kaza, yau na yi mata kaza, gobe na yi mata kaza, jibi zan mata kaza, a gobe jibi jiya ya min kaza, gobe ma zai min kaza, shi kan jawo matsala.
Gaskiya ne, da kyau. Eh. Mm, yana cikin sabuba. Mumtaz. Eh, eh. Ahmad Abdulhamid, na'am.
Ahmad Abdulhamid
Mm.
yana cewa kuma masana dama sun ce yawancin mutuwa aure dangi ne suke haddasa shi ta hanyar tsoma baki fiye da kima a cikin zamantakewar aure.
Mm. Ma'ana wuce gona da iri.
Wuce gona da iri.
Ya yi kyau. Mumtaz.
Shi kuwa Aliyu Balarabe cewa yake yi hakan na taimakawa wajen samun ɗimbin matsaloli, wato shigar iyaye ta hanyar da bai kamata ba.
Eh. Mm.
Misali, akwai wani bawan Allah maƙwabcina da sirikarsa ta addabi zamantakewarsu da matarsa, wato uwar matar kenan.
Mm. Haka.
Yake cewa laifi kaɗan sai ta zo ta sa 'yarta a gaba, ta fita da ita kenan daga gidanta, ba da san ran 'yar ba.
Ajib. Mm. Uwarta ce amma ba da son ran yarinyar ba.
Ba da san ran 'yar ba.
Mumtaz.
Ya sa ya rasa mafita domin uwar ba ta jin shawara.
Mm.
Yanzu dai har ya fara tunanin cewa matuƙar uwar tana da rai zaman su zai yi wuya ya ɗore.
Subhanallah.
Kaji shi kuma ra'ayin Aliyu Balarabe.
Gaskiya ne. Ma'ana yawan zuwan iyaye gidan 'yar asali ma da kuma rashin bincike da abin nan mashi.
Ƙwarai, na'am, haka gaskiya ne.
Na'am.
Shi kuwa Aminu Mahi cewa yake yawan son jin yadda zamantakewar gida take yana daga cikin abin da ke rusa.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
Sa'an nan kuma da yawan bibiyar yaya ya take rayuwa da ba da shawara ga uwar gida ko da bata buƙaci hakan ba.
Mm.
Sai ka zo dole ka ce to fa ki yi kaza, to fa kar ki yadda da kaza, ko da bata buƙata ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke irin wannan suke.
Mm.
Yake cewa gulma da munafunci da kuma goyon bayan rashin gaskiya ba tare da kawo dalilai ba duk yana daga cikin dalilai.
Mm.
Akwai Ruƙayya Yahaya Adam, ita kuma cewa take yi idan matsala ta faru ga ɗiyarki wadda ta samu kanta a ciki a gidan aurenta, maimakon nasiha a matsayinki na uwa sai ki nuna mata cewa kar ta ɗauki rashin, wato kar ta ɗauke, kada ta yarda, sai ta koma tana ziga ɗiyarta.
Mm. Mm. To kada ta yadda. Mm.
Hakika hakan yana faruwa sosai kuma yana jawowa rushewar zamantakewar aure.
Mm. Gaskiya ne. Da kyau.
Ruƙayya Yahya Adam.
Da kyau.
Akwai Abdulƙayyum Tahir Elyasin, shi kuma cewa yake yi da farko an fi samun matsalar musamman ta wajen iyaye mata, domin wasu suna son in sun aurar da 'yarsu to wannan 'yar sasu ta ringa tallafa musu a rayuwarsu ta yau da kullum.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Misali, sun san ba aikin komai take ba, amma sai suna tura mata buƙatar da ya fi ƙarfinta, wato ta zama kamar wani jari.
Mm. Wani source of income ne. Mm.
Yawwa, to kaga wannan zai dagula rayuwar aure, kuma wanda iyaye ne suka jawo, in ji Abdulƙayyum Tahir Elyasin.
Gaskiya ne. Haka.
Shi ko Sunusi Magaji Kudan cewa yake yi a abin da ya shafi ɓangaren miji, za ga wata sirikar ta ɗauki sirikarta tamkar kishiyarta.
Mm. Akwai wannan.
Sirikar ta ɗauki sirikarta kam tamkar kishiyarta, yawwa, ta ringa sa baki a cikin al'amura.
Hakan sai ya sa ta dinga sa baki a cikin al'amuran. Mm.
Shi kuwa Ibrahim Aliyu Kaduna yana cewa iyaye na ɓangaren miji ba su san addini ba, haka ma na ɓangaren matar, shi kan kawo babbar matsala wajen rushewar zamantakewar aure.
Mm.
Sai su ringa shiga rashin sanin addini.
Ana rashin sanin addini da menene yake kansu da menene bai dace abun nan ɗinsu ba.
Yawwa, sa'an nan shi dai Ibrahim Aliyu Kaduna yana cewa wato rashin yin bincike wajen bayanin da mata za ta zo ta yi wa iyayenta yakan jawo ɓata zamantakewar aure.
Mm. Haka.
Rashin malam ƙara ko kuwa?
Eh to ba laifi, ƙara mana ko guda biyu ne sai mu dawo.
To akwai architect Yusuf Ɗanjuma Kazaure, shi a ra'ayinsa yana ganin cewa iyaye su shiga cikin wani lamari tsakanin abokan zama kishiyoyi, wannan na kawo cikas.
Mm. Mm.
Shi abin da ya ce shaidanci.
Mm. Mm.
Wannan na kawo cikas mai girman gaske ta ɗorewar zamantakewar aure.
Mm.
Sa'annan yake cewa rashin haƙuri da lamura na yau da kullum, wasu ma'auratan na da kyakkyawar fahimta a junansu, wani lokaci sai iyaye su shigo su kawo abin da bai kamata ba,
Mm.
Gaskiya ne.
To sai wannan ya zama wato ƙanƙanin lokaci an dagula lamarin aure.
Lamari.
Yana cewa ko kuma namiji mai ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansa na iyalinsa, wasu iyayen sai su ce ya cika kula da iyalinsa.
Ta ɓangaren iyayen miji kenan.
Ta ɓangaren iyayen miji, me yasa za ka mata kaza, me yasa za ka mata kaza, wacce leda ka shigo da ita?
Mm. Mm.
A'a, sai ya zama cewa an dagula lamarin aure.
Mm.
Wannan shine ra'ayin architect Yusuf Danjuma Sarewa.
Okay.
Wataƙila ko nan gaba sai mu ƙara wasu
To ba laifi. Gaskiya ne. To a Malam Hamza, na ji daɗin wannan kusan gudunmawa da ka karanto mana ta masu kallon mu da kuma masu ba da gudunmawarsu ta Facebook.
masu kallo da masu bibiya haka. Eh, haka.
Gaskiya ne. To ni kusan wannan na ji sabuban kuma dukkansu suna ɗaya daga cikin kusan ba su fita daga cikin sabuban da ni ma na kalato nake ganin suna ciki ɗin ba.
Ka tattara ba su ne.
Sai dai kawai ni na raba cewa sabuban da suke jawo iyaye su riƙa sa baki su shiga cikin al'amuran rayuwar auren 'ya'yansu, dole za ka kalle su ta ɓangarori daban-daban.
Haka. Haka.
Wani zubin za ka kalla kamar yadda ka faɗo a nan, wasu sun faɗa, za ka ga sun faɗi ɓangaren da laifin ma'auratan ne,
Na'am.
ko ba haka ba?
Haka, haka.
Akwai kuma ɓangaren da za ka ga laifin iyayen ne.
Haka.
Akwai ɓangaren da za ka ga sababan sukan jawo ma ba laifin kowa ba ne ba, amma dai da ƙarshe iyayen suna shigowa ciki.
Haka.
Ba na ma'auratan ba ne kai tsaye, ba na iyayen ba ne kai tsaye.
Haka.
Ka gane ko?
Wato ɓangarori uku kenan.
Kusan ɓangarori uku. To idan na ɗauko misali na fara maka daga ɓangaren abin da ya shafi ma'aurata,
Ma'aurata waɗanda su za su buɗe ƙofa
su ne za su buɗe ƙofa har a shigo.
har a shigo. Haka.
Daga cikin sababan da nake gani akwai sababin da shi ɗan uwa Malam Abdulhamid ya faɗa kamar da ka faɗo a farko, shine yawan kai ƙara. Ya zama cewa miji yana yawan kai ƙaran matarsa ko gidan su matar ko gidansu, ko ya zama mace tana yawan kai ƙaran mijinta ko gidansu matar ko gidansu, gidan mijinta ko gidansu ko gidan mijin. Da haka wannan ƙofa ce mai girma da suka bayar wadda za a riƙa sawo abin hangen nesa ko kuma a riƙa shigowa cikin gidan don ganin yadda al'amuran rayuwarsu yake tafiya. La'alla ta sanadiyar haka zai iya yiwa da manufa mai kyau za a shigo don a ga cewa an magance wasu al'amura, amma da ƙarshe abin zai iya zama ya juya ya dagule, ya kuma haifar musu da matsala ta zamantakewa aurensu, ko kuma ta kai ma ga lalacewa auren.
Ya dagule. Haka. Gaskiya ne.
Yawan kai ƙara ko ta fuskar mace ko ta fuskar namiji.
Gaskiya ne. Haka.
Ina ga za mu zo mu tattauna akan me ya kamata a yi, amma yanzu za mu faɗi sababan muke faɗa.
Haka. Yanzu sabubban ake faɗa.
To kaga akwai yawan kai ƙara.
Na'am. Haka.
Akwai wanda ya faɗi daga cikin point ɗin wanda ka faɗa shi ma, Aminu Mahi, shi ma ya faɗi wani point da yana cikin points ɗina, shi ne ba da labarin duk wani ƙanƙanin abu da babba da yake gudana a cikin gida.
Kaga wannan ya ɗan bambanta da kai ƙara.
Ya bambanta da kai ƙara.
Kai ƙara
Galibi yana tasowa ne daga matsala.
daga matsala, amma wannan kawai labaru pap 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 pap.
Haka kawai ana zaune, ai yau mijina ya yi kaza, ai yau da baki sani ba da aka yi kaza aka yi kaza, ai yau wance sai da aka yi kaza aka yi kaza, ita zuma ita surutu, ko ta je ta surutu tana abin nan ba tare da sanin me za ta faɗa ba, a ina za ta faɗa.
Gaskiya ne. Haka.
Ko ana cewa li kulli maqamin maqal, kowanne guri akwai nau'in kalar da maganar da ya kamata a ce ka faɗa.
Maƙal ƙwarai. Gaskiya ne.
Ko labari ne akwai nau'in labarin da in ana yi ya kamata a ce ka faɗa akan mijinka, akan mai gidanka, akan matarka.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba komai ba ne za ka zo ka dinga faɗa, sawa'un na daɗi ko na rashin daɗi, domin kowa da irin fassarar da zai wa wannan abin da kake faɗa, ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So saboda haka ba mamaki wajen ba da labarin wata tana bayarwa ne da niyyar me ta fito da credit ɗin mijin, amma bata san kuma zai iya dawowa wannan abin ya me
Ya affecting ɗinta ba.
ya cutar da su a zamantakewarsu, ko kuma shi ma yana bayarwa ne don ya ba da labarin wato irin bajintar matarsa, ko kuma shi bajintar da yake yi a karan kansa a kan iyalinsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Haka.
To amma ba lalle ba ne ya kalli gurin da yake ba da labarin. Shin gurin da kake ba da labarin ya dace?
Gaskiya. Gaskiya ne.
So saboda haka shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo a shigo cikin al'amura, domin wani da kake ba da labari shi ba wannan janibin yake kallowa ba.
Mm.
Ka san akwai mutumin da kai kana ba shi labarin advantage, shi kuma yana kallo disadvantages a cikin labarin naka.
Mm. To bari na baka misali.
Yawwa.
Wasu ne, wani ne ya zo ya ce kofi ne aka sa shi da ruwa haka rabi.
Eh,
Sai aka nuna wa wani, sai aka ce me wannan? Sai ce ah, kofi ne mana rabinsa cike yake. Rabinsa cike yake.
cike yake.
Sai aka ɗauko wannan kofin dai shi ɗin dai sai aka nuna wa wani.
Yawwa. Eh.
Aka ce wannan menene? Sai ce ah, kofi ne rabinsa ba komai.
Da kyau. So kaga bambancin kowa kuma ya kalli.
Kowa da yanda yake kallon labari ne guda ɗaya, amma kowa da yanda zai kalle shi.
Yawwa, kowa da yadda ya ba da shi.
Wani yana kallonsa ta fuska mai kyau cewa akwai ruwa a ciki, wani kuma yana cewa ba komai a rabin ma.
Yawwa. Mumtaz. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin manyan sabuban da ma'aurata sukan buɗe wa kansu ƙofa ta yadda za a shigo cikin gidansu.
Mm. Gaskiya.
Domin wani lokacin da kake ba da labari, to shi idan babanka ne ko babanka ko wanka ko ƙaninka ko wanki ko babanki ko ƙaninki, shi ya hango gurin da dole wa'innan suna da buƙatar sai an shigo cikin akaza ɗinsu kenan.
Mm. Mm.
Ba kuma lallai ba ne a cewa ya dace a shigo ɗin.
A shigo ɗin. Gaskiya ne.
Ta iya yiwuwa shigowar tasa ɓarna za ta haifar.
Gaskiya ne.
Yawwa. Daga cikin sabubba, Malam Hamza, shine dogaran ma'aurata akan wasunsu wajen magance matsalolin da suke tsakaninsu.
To wannan gaskiya yana da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske. Ya zama cewa miji da mata ba su da ƙudura, ma'ana ba su da dama
Mm. Mm. Haka.
wajen su iya tattauna matsalar da ta faru tsakaninsu, balantana su kawo mata magani.
Mm. Zo a zauna, mene matsalan nan?
Yawwa, kuma ba lallai ba ne matsala ta zamantakewa.
Haka.
Ta iya yiwuwa matsala ta yara, ta iya yiwuwa matsala ta makaranta, ta iya zama matsala ta kasuwa, ta iya zama matsala ta aiki, ta iya zama matsala ta kaza.
Haka. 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 Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke da za'af, ma'ana suke da rauni, ka gane ko, wajen su iya samar wa kansu mafita a cikin matsalolin da suka shiga, dole suna da buƙatar wani a gefensu.
Mm. Suna da rauni. Mm. Gaskiya ne. Haka. Mm. To a nan matsala za ta shigo.
A nan matsala za ta shigo.
Haka.
Saboda haka kaga idan kana kallon sabuban, zaka ga wasu sabuban kai tsaye babu buƙatar su, wasu kuma dole akwai buƙata amma akwai mafita. To za mu zo mu tattauna akan mafitar insha Allah.
Haka. Akan mafita. Duk za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya.
Za mu biyo ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu faɗi ga mafita akan shi da izinin Allah.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Mm. Allah ya sa.
Yawwa. Banda wannan, Malam Hamza, shine akwai wato kyautatawa da take fitowa daga ɓangarori biyu ko ɓangare ɗaya.
Mm. Ta yaya kyautatawa za ta kasance sababin matsala?
Yawwa. Ta yadda za ta kasance sababin matsala shine idan ya zama cewa ɓangarorin ko ɓangaren miji ko ɓangaren mata.
Mm. Amma waɗanne ɓangarori kake nufi? To.
Dole sai na yi bayani ko?
Sai an yi bayani don ban gane ba.
Abin da nake nufi shine, ka san akwai mutumin da shi ana cewa al'insan asirul ihsan.
Eh. Na'am.
Ɗan adam birsuna ne na kyautatawa.
Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum wa latalama malaka al-insanu ihsana.
Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum. Ka kyautata wa mutane zaka mallaki zukatansu.
Haka.
Akwai mutumin da zaka ga yana da jituwa da iyayen matarsa, suna son shi, suna kuma masa duk irin wata gudunmawa da ya kamata a ce sun bashi.
Mm. Mm.
La'alla ma galibin gudanar da gidansa ƙarƙashinsu yake, saboda suna da hali, suna taimakonsa, suna kaza, suna kaza.
Haka. Na'am. Haka. Haka.
Ba mamaki da kanshi shi mijin, idan ba Allah ya bashi fitsina da zaka'i, zai riƙa ɗaukar yawa basira da hangen nesa, zai riƙa ɗaukar wasu al'amura na gidansa yana zuwa yana gaya musu, bitali su shigo cikin gidan, su shigo su riƙa tsara wasu abubuwa a cikin gidan ko da ransa baya buƙata.
Basira kenan da hangen nesa. Mm.
Ka fahimta?
Mm. Saboda kyautatawar da suke masu.
Saboda wancan kyautatawar da suke masa, sai ya riƙa ganin Ba abin da zai iya ce musu, ko kuma riƙa ganin ba komai. In ya ga ba komai wannan da sauƙi. Amma idan ya zama cewa wannan kyautatawa ta jawo sun shigo cikin gidansa, suna shimfiɗa dokar da suka ga dama, suna aiwatar da abin da suke so. To idan yana jin rujula, yana jin cewa shi fa namiji ne, wannan gidansa ne, gidan aurensa ne, dan me za a riƙa masa tahakkumi, za a riƙa masa irin wannan kama karyar?
Mm.
To a nan matsala za ta taso. Ka gane ko?
Gaskiya.
Ko kuma ɓangaren matar ta zanto tana da jituwa da baban mijin ko baban mijinta,
Haka.
musamman dai uwa da mace.
Haka.
Ka fahimta ko?
Mm.
Ta zanto cewa ko da yaushe takan ɗauki labarai ta riƙa bata na zama, suna zama lafiya, yana yawan kyautata mata, kullum in zai fita sai ya bata 1,000 ko sai ya bata 500, ko sai da ya ga wani ɗan takalmi mai kyau zai siyo mata, ko kuma kullum sai sun ci kaza ko sun yi waye. Ita tana ganin saboda yadda suke da jituwa da wannan baban mijinta ta.
Mm.
Ka fahimta? Saboda baban mijin tana kyautata mata, sai ta riƙa bayar da irin wa'innan labaran.
Haka. Haka.
Ka fahimta ko?
Mm.
Wannan ma gaba ce mai girma wacce za a iya shigowa cikin rayuwarsu, wacce za ta iya haifar da matsala a nan gaba.
Rayuwarsu ya zama an matsala. Gaskiya ne.
Daga ciki
Yanzu waɗannan duka suna da alaƙa ne da su ma'auratan.
ma'aurata har yanzu.
Na'am. Mm.
Yawwa, daga ciki na faɗi wata magana mai kama da irin wannan, shine, amma tana da bambanci, shine rashin iya
Haka. Mm. Mm.
ɗaukar matsala aka. Ka gane abin da nake nufi?
Rashin iya ɗauka.
Iya shanye matsala.
Mhm.
Akwai mutumin da Allah bai yi shi yana ɗaukar tension ba.
Haka.
Ko yaya tension yake sai an gane a tare da shi.
Daga an ɗan bugo shi sai ka ga ya kasa, sai ya kasa.
Ko yaya sai an gane. Akwai mutumin da da ya samu matsala da matarsa, in ya shiga gidansu an sani.
Aha.
Ka fahimta? Saboda kawai baya iya mu'amala da yanayin da ya shiga na ɓacin rai ko makamantansu. Ai akwai mutumin da
Wato kamata ya namiji ya zama mai shanyewa, ba a ma san, bai ma san abin ya gudana ba, ko kuma yana fita waje ya canza.
akwai mutumin da ya zama shi yawwa, yawwa, ya zama cewa gaba ɗaya ya bar wancan abubuwan da suka faru tsakaninsa da matarsa a cikin gida, an shiga wata.
Yawwa, an shiga kuma wata rayuwa daban. In an dawo sai a tattauna.
To wannan gaba ce mai muhimmanci, mai ƙarfi, da cewa ko da yaushe za a riƙa mulahaka shi, ana tambayar shi me yake faruwa ne, me yake damun ka ne, lallai akwai abin da yake damun ka, akwai, yawwa, ka gane ko?
Mm, gaskiya ne. Me yake faruwa ne? Kai, gaskiya akwai abin da yake damun ka. Kai, me yake haka haka ƙwarai da gaske.
To wannan, ko kuma ita matar
Mm.
yana ɗaya daga ciki, ita ma za a iya zuwa mata ta wannan ɓangaren.
Haka. Haka.
Akwai matar da idan ta ɗan samu matsala ko yaya a rayuwarta, to sai ka gane ta shiga ƙunci, ta daina cin abinci, ta daina walwala, inda take ɗan fitowa ta hira ta daina fitowa, ta kulla kanta.
Mm. Haka.
Alhali an san kuma cewa in dai ba ta cikin damuwa ba haka take tasarrufi ba.
To ba haka take ba. Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Haka.
To sai ya zanto da Allah wasu masu ɗan shigowa cikin gidan da waye da sauransu suna gani, ko kuma ƙila dama suna zaune da iyaye, ko ta ba da ƙofa da za a zo a yi ta tambayar ta me yake damun ki, me yake faruwa, ko dukan ki yayi, ko zazzagin ki yake ne, ko me yake miki.
Kaga ta ba da ƙofa kenan. Mm. Gaskiya. Ko baya baki kaza. Haka.
Ka gane ko? Wanda hakan zai ja a shigo da ta wannan ɓangaren.
Haka.
A ciki akwai wato kamar ɗimuwa da take samun ƙwaƙwalen mutane.
Haka.
Abin da nake nufi shine wani mutum yakan ɗimauce sai ya kasa gane bambancin ɗa'a ga iyaye da kuma abin da shi ya shafe shi ne.
Mm. To me kake nufi?
Abin da nake nufi shine akwai mutumin da yake ɗauka cewa yana cikin ɗa'a, da abin da kake sai ka zo ka gaya wa babanka ko babarka.
Mhm. Wannan ya cakuɗa abun guda biyu.
Ya cakuɗa abubuwa guda biyu. Shi yana ganin in ka ce mai, a to wane me yasa kake faɗa? A uwata ce fa, ya ba zan gaya mata ba, an ce in bi uwata, ubana ne fa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan ya ɗimauce, sai an saita tunanin shi ta nan ɓangaren.
Gaskiya ne. Wato abin da yake jawo wannan wata rana, tambayar da iyaye sukan yi Yaya kuke yin kaza ne?
Yawwa.
Shi kuma wai sai ya ji ya faɗa.
Sai je sai ya faɗa, sai ya riƙa ganin cewa wannan faɗar ɗa'a ce.
Haka. Eh, kamar ɗa'a ce, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane ko?
Wannan ma yana faruwa da
Ba tare da ya yi tunanin ya zai ba da amsa ba tare da ta taɓa wani abu na zamantakewar gidansa ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Kuma wanda sun rabu da iyayensa lafiya.
Yawwa.
Ya ba da yayi wannan hikimar da zai ba su amsa daidai da yanda zai zama bai shigar da iyalansa da shi kansa cikin matsala ba.
Yawwa. Mumtaz. Mumtaz. Mumtaz.
Mm, gaskiya.
To, ka gane, banda wannan Malam Hamza, shine akwai rashin wato cin gashin 'ya'ya, ko kuma in ce miji bizat gaskiya.
Haka. Mm.
Rashin cin gashin miji ta fuskar abin da ya shafi gudanar da gidansa.
Mm. Cin gashin kan miji.
Cin gashin kan miji, afwan.
Eh, haka.
Miji baya cin gashin kansa.
Eh.
Ma'ana har yanzu ina ƙulle da mahaifinsa ko gidansu ta fuskar me? Ta fuskar abin da ya shafi kuɗin cefane, kuɗin wanki, omo, wasu abubuwa dai na harkoki na abin da ya shafi yau da kullum har yanzu daga gidansu yake karɓa.
Omo. Yau da gobe. Haka. Mm.
To kaga wannan bayan da za a iya wa matarsa wani abu wanda ba a sani ba.
Gaskiya.
Dole akan idon mutane, akan idon iyayensa, kowa yana kallo.
Kowa.
Kuma tunda an san ba shi da wannan damar, duk yadda aka ga ta canja takalmi sai an tambaye shi ya aka yi haka.
Sai an tambaye shi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane ko?
Mm.
Da Allah na kana nuna min lokaci, to zan faɗi wannan na ƙarshe, in ya so sai mu dakata daga shi insha Allah.
Eh. To ba laifi.
Na ƙarshe da yake cikin abin da ya shafi ɓangaren ma'aurata shine wani shi ma ya faɗe shi, garzayawa a je a samu iyaye da matsala ta faru.
Mm. Haka. Mm.
Da matsala ta faru an ɗan samu saɓani, sai mace ta ɗauki mayafi ta gidansu, ko kuma miji ya buga babur ɗin shi ko motar shi ya tafi wajen baba shi ko wajen baban shi.
Gidansu. To malam, ina ga a nan za mu tsaya.
To Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma kada ka manta cewa in Allah da za ka yi warware mana waɗannan ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya da, amma a shiri na gaba.
Insha Allah ta'ala Malam Hamza. Na gaban Allah ya so ya yarda za mu karanto ɓangaren iyaye da wasu, sannan kuma mu shiga warwarar matsalolin da izinin Allah.
Masu kallon mu. Eh, insha Allah. To ba laifi. Masu kallon mu, shirin Ni da Iyalina kenan da yake zo muku daga wannan tasha ta Wisal Hausa TV tare da Sheikh Magaji Falalu Zarewa. Kuma in Allah ya yarda ku biyo mu a shirye-shiryen mu na gaba domin ku ji sauran sabubba da suke jawowa har iyaye su shiga harkar zamantakewar ma'aurata. Sa'annan kuma hakan ya jawo matsala da kuma yadda za a warware dukkan abubuwan da muka faɗa a wannan shiri. Godiya ta musamman ga waɗanda suka sada ni da ku. Malam Kabiru Adam Gora Lamido, wato wanda ke birnin Taraba kenan ko jihar Taraba, da kuma Nasidu Ubakura ne Hamza Aliyu. Da ƙarshe nake godiya ga Malam Magaji, kuma nake cewa mu sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.